حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranan wato ainihin ranan Talata yau ko, wanda ya daidai da 18 ga watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa. Muna ci karatu a cikin suratu Ali Imran. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya abubuwan da muke faɗa da wanda muke karantarwa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana tabbatuwa akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan sunna, ya kashe mu akan sunna, ya raye iyalanmu akan sunna. Insha Allah ta'ala yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jiya mun tsaya ƙarshen ayan mubahala, kuma muka tura mubahala zuwa ga 'yan bid'a. Wannan jayayya da ake kai kawo, mu mun ce sunna ita ce daidai, su kuma sun ce ɗariƙa ne daidai. Mun ce manzon Allah bai ce takalminsa ya fi kowa ba, sun ce ya ce takalminsa ya fi kowa ko kuma wannan addininsa ne. Muka karkare da mubahala a ƙarshe. Jira muke malamanku su fito su ma su zo su yi mubahalan yadda muka yi. Lokacin da na ce takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalminsa ya fi takalmin kowa, da jahilanku da malamanku duka sun shiga magana. Me yasa jiya da na yi maganan mubahala jahilanku da malamanku ba su shiga ba? Ku shiga mana, tunda kuna da gaskiya. Ku shiga, Allah ya hukunci tsakanin mu da ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da ku. Ya fi akan a tsaya ana ta wasa da hankalin mutane, wannan ya fito ya faɗi wata magana, wannan ya fito ya zo ya faɗi wata magana. Ku fito kawai. A jiya mun mika mubahala bayan ayan da muka karanta, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin. Kuma mun yi la'ana, kuma ku fito yadda kuka sa bakinku akan maganan takalmi, to ku fito ku sa bakinku akan wannan la'ana. Ku yi la'ana. Na ce wallahi Annabi Muhammad bai taba ce takalminsa ya fi kowa ba, kuma ba haka ya ce mutane su je su tafi da addininsu ba. Ko kuma ku fito ku ce idan ƙarya ne Allah ya la'ani mai ƙarya mu da ku. Ku fito ku zo ku ce wallahi manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa, kuma manzon Allah addininsa ne yake karantarwa akan takalminsa ya fi kowa. In ƙarya ne kuma Allah ya tsine muku. Allah sai hukunci tsakanin mu da ku. Maganan ba wani abin nan ba ne, yana ga an je wannan matsayin shikenan, ai an samu saddul basit. Allah sai hukunci tsakanin mu da ku, tabbatar wa al'umma su waye waɗanda suke kan addini na ƙwarai. Allah ya sa mu gane. Saboda haka kada wani ya sake fitowa da tsatsaban bakinsa zai mana wani maganan banza. Ba wani magana da damu sake karɓa daga wajenka. Fito kawai kai li'ani, kai mene, Kai mubahala. Yawa da na ji wani bagidaji jiya ya fito yana magana akan cewa wai shi ya jima bai hau social media ba, aka tura masa, sai yake ganin ana tattaunawa akan takalmin manzon Allah. To takalmin wai shugaban ƙasa Tinubu ma in ka je kusa wai harbe ka za a yi. Wai saboda haka takalmin shugaba Tinubu ma ya fi mutanen Najeriya. Ka san wani in yayi magana, wallahi tallahi ka kasa gane ma ya taba shiga aji ko a rayuwarsa. A constitution ɗin Najeriya, da takalmin shugaba Bola Ahmad Tinubu da 'yan Najeriya, wane ne fi wani daraja? Kuma ana magana akan kadiyan addini, ana maganan addinin Musulunci, za ka je ka ɗauko Tinubu ka haɗa shi da manzon Allah? In ba gidadanci da ƙauyanci da rashin fahimtar addini ba, me ya alaƙar maganar shugaban? Akwai wani shugaban ƙasa a duniya nan da kai saka haɗa shi da manzon Allah ne, in ka san darajar annabi? Wala baka san darajar manzon Allah ba. Idan manzon Allah na da kima a idanunka, ba yadda za ka je ka ɗauko wani sanata ko ka ɗauko wani shugaban ƙasa a wani ƙasa ko wani sarki, ka ce za ka haɗa tashbihin sa da manzon Allah. Yawa, muna magana akan manzon Allah ne. Yawa, shugaba Bola Ahmad Tinubu addini ne shi, ko ana karɓan addini a bakinsa? Ha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo mana shi ne. Shugaban kasan ku na Najeriya an turo shi ne? Manzo Allah ana masa wahayi, shugaban kasan ku ana masa wahayi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zabebbe ne, shugaban kasan ku zabebbe ne a wajen Allah? Ha, ana ma maganar manzon Allah, kana maganar shugaban kasan ku. Wannan kiyas ne ma alfawarik ma ba sa taba haɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Allah ya turo shi ne. Duk abin da yayi umurni akai addini ne. In aka aikata a gaban shi yayi shiru, addini ne. In shi ya aikata, addini ne. Shugaban kasan ku ba. To shi ne muka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce, bai taba faɗan takalminsa yafi wani ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ƙuran takalminsa ya fi wani ba, saboda sai ya faɗi abu ne abun yake zama addini, ko an aikata abun a gabansa ya yi shiru, ko kuma shi ya aikata, shi ne addini. Amma ba kowane kwashi kwarab, kowane jaki zai je ɗauko mana abu ya zo ya sama na cikin addini ba. Shi ne muka ce ba za mu karɓa ba, shi ne kawai. Sai wani malamin interfaith shi kuma da ya fito, shi ma takalmin manzo Allah ya fi kowa. Me dalilin sa? Saboda ai takalmin ya taba jikin manzon Allah, duk abin da ya taba jikin manzon Allah kuma ya fi kowa. Wannan magana ne mai kyau, amma ina dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa Ka'aba, kaji ɗaya, ya shiga cikin Ka'aba, kaji biyu, yawa, ya yi sallah a Ka'aba, kaji nawa? Uku. Ya yabi Ka'aba, kaji nawa? Amma duk da aka yace mata, ke Ka'aba, yace na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, ki rugurguje, shi yafi sauƙi akan a rasa ran mumini guda ɗaya. Wannan shi ya faɗa, shi yasa muka yadda. Kaji kenan. To ina ne yace saboda takalminsa ya taba jikinsa ya fi ɗan adam? Ga shi dai anan ya faɗa wa Ka'aba, kuma ya taba shiga cikinta ya yi komi. Malamin interfaith, ba daɗin baki ba ne, karanta ne kawo wajen, shi ne kawai magana. Yawa, saboda haka suna nan, mu dai abinda muke jira da ku mubahala. Ba wanda zai fito ya zai mana wani tsamin baki da daɗin baki. Mubahala, duk wanda yake ganin bai yadda ba, ai jiya mun yi rantsuwa, mun sake tsinuwa, ka fito ka zo ka yi kawai. Na ce ni takalmin manzon Allah, manzon Allah bai taba ce takalminsa ya fi kowa ba, kaji ɗaya? Kuma wallahi a addininsa shi bai karantar akan cewa takalminsa ya fi wani ba. Idan kuma ya karantar da haka muka ɓoye, Allah ya tsine mana albarka. Kai kuma ka fito ka zo ka ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, ga inda ya faɗa. Kuma sannan bayan haka addininsa ne haka ya karantar, takalminsa ya fi kowa. Idan ba haka ba, Allah ya tsine ma albarka. Shikenan, iyakar magana kenan fa. Ba wani zance yanzu, ku daina ruɗe hankalin jahilai.
Ku fito, a fito kawai, duk wani malamin da zai magana nan gaba ya fito ya zo ya mubahala. Iya mubahala ta isa. Allah madaukakin sarki zai bayyana wane ne mai gaskiya tsakanin mu da ku. Shikenan. Amma ba wani tsamin baki da wani zai sake fitowa ya zo ya sake mana. Saboda haka malamin interfaith, ka ji tsoron Allah. Yawa. Shi yasa Allah ya jarabce ka, ka kore ka a masallacin Abuja, suka ci mutuncinka. Saboda ba damuwanka ba sunna ba ne, ba addini ba ne a gabanka. Yawa. Kai damuwanka gamsar da mutane ne. Allah ya shiryar da mu. Allah ka raba mu da addinin son zuciya. Malam, mu je. Ka san aka kwankwashe su ya mu koma karatu. Mu bi nasu ba za mu yi karatun ba. Bismillah, inna hadha lahu al-qasasul haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن هذا لهو القصص الحق.
Na'am.
وما من إله إلا الله.
Na'am.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa, oke, za mu tashi ma aya na 63 ne ko? Allah madaukakin sarki yake cewa inna hadha lahuwal qasasul haqq. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan jiya mun ji wa'annan Yahudawa na Najran wa'anda suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne, amma Allah ya ce masa in suna jayayya su zo a yi mubahala. Yawa, kuma suka ki zuwa, ai su ba mahaukata ba ne malam. Ya kamar yadda na ji wani bagidaje daga tanan yana cewa a mu mahaukata ne. A to ku ba mahaukata ba ne kuke jayayya da gaskiya? Yawa. To abin da muke buƙata shine malaman da suka fito suke cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa, su fito su zo su faɗi abin da na faɗa, mu yi mubahala da ku, shine kawai. Ya mu dai mun san wannan ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Yawa. To tunda kuna ganin addinin sa ne, ku rantse mana kawai mu wuce wajen, ba shikenan ba, kowa ya huta. Yawa. Munafukai kawai. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Allah madaukakin sarki ya ce wannan ita ce, wannan labari ne na gaskiya. Allah ya labari ne na gaskiya. Abubuwan da duk ka ji a jiya, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtadina. Wannan dukkanin su inna hadha lahuwal qasasul haqq. Allah madaukakin sarki yana ba da labari ne, labari ne na gaskiya. Allah ya ce wa ma min ilahin illa Allah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Allah yana gwada muku kansa. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, ya ce kuma babu shakka Allah madaukakin sarki al-azizu mabuwayi ne, al-hakimu mai hikima ne. Allah madaukakin sarki ya buwayi kowa. Saboda haka shi yasa ba a cewa Allah dan me yasa baka yi kaza ba. Saboda Allah madaukakin sarki la yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Allah ba a tambayansa me yasa baka yi kaza ba. Yawa. Saboda shi fa'alul lima yurid ne. Shi fa'alul lima yurid ne, abin da ya so yake aikatawa. Allah Allah ne ƙwarai da gaske. To wannan Allah madaukakin sarki mai wannan, to shine wanda ya cancanta a bauta masa. Kuma shine muke gaya muku, shi Allah madaukakin sarki duk wani annabi da ka gani a nan duniya ya zo ne ya tabbatar da girman Allah nan. So Allah na gaba da shi annabi. Saboda haka ba a cewa idan aka yi kai aiki ka cewa Allah ya kai gaban annabi, Allah ya kai wa ma'aiki, shirka ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ba aikin annabi yake yi ba. Allah Maɗaukakin sarki shine annabawa suke yin aikinsa. Yawa. Wa ma min ilahin illa Allah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. Kissoshin da suke cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki kan ce wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adla.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Na'am.
لا مبدل لكلماته.
Na'am.
وهو السميع العليم.
Wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun cika sidiqan wajen gaskiyar labari. Labarin da ka gani a cikin Alkur'ani mai girma duka gaskiya ne. Wa adilan, da kuma adalci wajen hukunci. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kissa na wato ainihin annabawa, Allah yakan kawo su ne domin ya tabbatar mana da abin da ke cikinsa gaskiya ne. Shi yasa dukkan cikin kisoshi da Allah yake kawowa, Allah baya kawo kissa a yau sannan kuma ka samu nasika a cikinta. Shi yasa sai ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayk.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Kunta. Allah sai ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayk. Ya manzon Allah, mu ne muke baka kissan labari da mafi kyawun kissa. Wannan kyawun kissa da muke baka da gaskiya muke baka shi. To idan Qur'ani ya ba da wato ainihin labari, to labarin da Qur'ani ya bayar gaskiya ne. Qur'ani baya ba da labari wanda yake zaka koma gaje ka samu abin ba haka yake ba. Duk labarin da ka ji a cikin Alqur'ani mai girma, to labarin gaskiya ne. To idan Allah ya ba da kissan nan, yakan bayar ne domin mene? Domin a ɗauki izina. Ba kamar labarin da zaka ji kawai kai dariya ba. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah ya ce kaman haka ne muke baka labari daga cikin labarurrukan annabawa da suka gabata. Ma nuthabbitu bihi fu'adak, abin da za mu tabbatar da zuciyarka da shi. Waja'aka fi hadhihi alhaq, a cikin haka gaskiya ne ya zo maka, wa mau'iza da kuma wa'azi. To duk abin da ka ji na labari, Annabi Salih, Annabi Nuh, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, Annabi Yusuf, Annabi Isa, Annabi Harun, dukkanin wayannan wallahi gaskiya ne Allah yake faɗa. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya tabbata ne, babu wani maganan kai kawo a kansa. To wannan shine labarin da ke cikin Alkur'ani mai girma idan Allah ya bayar. To shine Allah yake cewa inna hadha lahu alqasasul haqq. Wannan labari ne na gaskiya wanda muka gaya maka ya kai manzon Allah, ka tuna da wa ma min ilahin illa Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi ɗaya. Wa inna Allah lahu al-azizul Hakim, lalle Allah madaukakin sarki al-azizu mabuwayi ne, al-hakim wanda yake mai hikima ne. Sai Allah ya ce fa in tawallaw, na'am, fa inna Allah alimun bil mufsidin.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah madaukakin sarki yake cewa fa in tawallau, Allah ya ce idan kuka juya baya ma wannan labari, fa in tawallau, in kun juya baya kuka ki ku yi imani, to babu shakka ku sani fa inna Allah alimun bil mufsidin. Allah ya san mutane wanda suke mabarnata. Duk wani mabarnaci Allah madaukakin sarki ya san shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah na nan a madakata, za mu je mu tarar da Allah madaukakin sarki. A nan za ku gane abin da muke gaya muku gaskiya ne. Allah yake faɗa wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq. Qul lastu alaykum
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر فسوف تعلمون.
Na. Na. Allah ya ce wa kazzaba bihi qaumuk, mutanenka sun ƙaryata, wa huwa al-haq, wallahi sun san gaskiya ne. Wallahi sun sani manzon Allah bai taba ce takalminsa yafi kowa ba. Wallahi sun sani sarai mala, sun sani, kuma ba karantarwansa ba ne, bai taba faɗan haka ba. Wani jahilin mawaki ne kawai a nan Najeriya da wasu jahilai waɗanda suka wuce yan bid'a suka girgiri wannan suka sa a cikin addini. Wa kazzaba bihi qaumuk, zaka zo ka faɗa mara su ce ƙarya ne, wa huwa al-haq, wallahi sun san gaskiya ne. Allah ya ce qul lastu alaikum bi wakil, ka gaya musu ni idan na faɗa lastu alaikum bi wakil. Allah bai wakilta mun dole dole sai kun bi ba, amma dai na isar da saƙon, in ce saƙon ya isa, a to shikenan. Yawa, lastu alaikum bi wakil, Allah bai wakilta mana in mun faɗa muku dole dole sai mun bi diddigin ku kun yi ba, ya rage naku. Hujja ta riga ta tsaya a kanka. Yawa, hujja ta riga ta tsaya a kanka. Saboda haka ya rage muku ne ku tsaya ku yi addini yadda ya dace. Wallahi duk wanda ya ci amanan addinin musulunci, wallahi tallahi ya jira ƙarshen sa. Wayannan miyagun malamai, gurɓatattun malamai da suke bata addini, su shigar da abubuwan da yake cikin addini wanda baya tabbace su kawo shi, su yi fada da ayoyin Qur'ani, Su yi fada da hadisan manzon Allah, wai kuma a koma ana su ne ake ba su kariya. Yanzu ban da rainin wayo, wai ba rubabben profeso ne makaryaci na Abuja ya fito ke cewa hadisan annabi duka akan shakka ya kamata su zauna ba? Kar ka ji manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyati, ka ce a'a, ai manzon Allah ne ya faɗa. Kar ka ji manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, shi ma shakka ne, kar ka yadda akan manzon Allah ne ya faɗa. Shi kuma a daidai lokacin fa wata ƙarya da ya sake abinta, ka san ƙarerayinsa sun fi cikin buhu 200 ƙarya. Yanzu jiya nake ganin wata ƙarya da yake yi, yake cewa malaminsu, akwai wani malami cikin malamansu na ɗariƙa, a lokaci guda yake rubutu, yake karatu, kuma yake tasbihi. Hudu ne ko? Yake kuma menene na cikon na huɗu? Yake saukan alkur'ani. Eh, shine ai ya ce a lokaci guda ne yake karatu, yake rubutu, kuma yake mene? Yake tasbihi. Kuma yana yawa, kuma yana karɓan karatu daga wajen muridinsa. Kaji? Wallahi tallahi ƙarya kake yi. Na rantse da Allah ƙarya kake yi. Yawa. Ƙarya kake yi, gurbabben profeso. Saboda wannan maganar naka ya ci karo da ayan Qur'ani, kuma wallahi ba za mu ƙaryata Qur'ani wallahi tallahi kai mu tabbatar da kai ba. Wannan khabar din naka ahad ne, ƙarya kake profeso, ƙarya kake yi. A lokaci guda mutum yana karatu, lokacin yake rubutu, a lokacin kuma yake mene? Yake tasbihi, kuma lokacin yake karɓan karatu daga wajen wani. Aran ma Allah ya ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم.
Na'am. Yayi haka. Allah madaukakin sarki, profeso, rubabben profeso, maƙaryaci, maƙaryaci, limamin maƙaryata. Limamin maƙaryata, in banda mu a aqida mu na Ahlus sunna, in mutum fasiki ne ana bin sa sallah, da wallahi sai mu ce ma Ahlus sunna su daina bin ka sallah. Saboda maƙaryaci ne kai. Amma ka san mu a aqidan Ahlus sunna, ko mutum fasiki ne, ko na dan ƙarya, yana dan fasikanci, yana dan shan taba haka, in ya iya karatun Qur'ani kana iya bin sa sallah. Sharadi na bin sallan mutum a samu menene aqidan Ahlus sunna musulmi ne shi. Amma inda wani waje inda zaka je kai sallan ka inda babu da ka samu mutumin kirki, to ya ka je can haka shi yafi. To amma idan yana da aqida na zandakanci, yana ganin in ya sai Allah ne, sannan yana shakka akan hadisan annabi, to ba shi halatta ka bi shi sallah. In dai wannan aqidar ka ce kana shakka akan hadisan annabi, to rubabben professor bai halatta bi ka sallah. Dan aqidan kafirci ne wannan, bai halatta bi ka sallah. Kai fa khabarul ahad ka kawo yanzu, rubabben professor makaryaci, ka ce lokaci guda yake karatu, lokaci guda yake mene, yake rubutu, lokaci guda yake tasbihi, a lokacin kuma yake karɓan mene, yake karɓan karatu daga wajen muridi. Ƙarya kake yi, ƙarya ne. Yawa, saboda abin da Allah ya gaya mana shine ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah madaukakin sarki bai sanya ma wani dan adam zuciya guda biyu a cikin cikinsa ba. Kowa zuciya ɗaya ne da shi. Yawa. To ka san dai ba da mu aje ayan Qur'ani mu ɗauki maganan ka ba. Allah madaukakin sarki bai samu kowa zuciya biyu, kowa zuciya ɗaya ne da shi. Yawa. Saboda haka ba zai yiwu a ce a lokacin da kake ji, a lokacin kake rubutu, a lokacin kake karatu, a lokacin kake mene kuma kake karɓa daga wajen wani ba. Ƙarya ne wannan. Ƙarya ne. Yawa, ƙarya ne. Saboda haka wannan khabar din naka ƙarya ne. Yawa. Khabar ce wacce take mawdu'iya. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u fa ala nabi, akan hadisi kenan, ala nabi fa zalikal mawdu'u. To kai wannan khabar din naka mawdu'i ne. Mawdu'i ne. Saboda kai ba sika ba ne a wajen mu. Kai ba sika ba ne. Kai ba sika ba ne. Ƙarya kake yi, professor, ƙarya kake yi. Ƙarya ne, wannan labarin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Yawa. Saboda haka ba wani mutum da Allah madaukakin sarki ya sa masa zuciya biyu a lokacin da za a wayi gari yana ji, yana rubutu, yana gani, Yawa, a'a, kuma yana karɓa daga wajen wani mutum adi haka, ba annabi ba, ba kowa ba. Yawa, da kaman annabi ne kace yana daga cikin mu'jizan wani annabi, to sai mu yadda in ya tabbata. To kaji kenan. Duk abubuwan da ake yi dama irin wayannan abubuwan suke so su kawo. Yanzu idan ya ce muku hadisan annabi duka shakka ne, sai kuka yadda, to zai shigo da irin wayannan labarurukan, sai ce ai duka su ma suna ƙarƙashin shakka, su ma suna ƙarƙashin menene, ai duk matsayin su da yake da hadisan annabi. Fa shine abin da ake so a ji. Shi yasa har yanzu duk maganan da ake akan hadisan shakkan nan da ake yi, suke so su sa shakka wa hadisi, wasu malamai ba su ma fahimci ina aka dosa ba. Su wasu malamai suna ganin kawai a'a ya fito ne da taratsi yana da mai, a'a akwai inda yake hari, akwai inda yake hari. Inda yake hari shine duk abin da ka sani a cikin ɗariƙa ba wani abu wanda ba su kirkira masa hadisin ƙarya ba. Ba abun. Wazifa akwai hadisin ƙaryansa, bayyanan Shehu Tijjani akwai hadisin ƙarya, tsoro suke ji yanzu su fito da shi. To ba za su iya fito da wannan ba sai sun sa muku shakka akan hadisan asali. Ya kamata ku gane, in aka sa muku shakka akan hadisin asali, to in aka kawo na ƙarya ma shi ma sai a ajiye shi a wajen, sai su ce to shikenan ta yi balansin. Yawa, to car muke kallon ku yan ɗariƙa, car muke kallon ku, barin gaya muku. Yawa, kowa a cikin ku gar ta san gar tsakanin mu da ku. Yawa, mu dai ba za mu karɓi magana daga bakin wani shehu ba, kuma ba wani rubabben profeso makaryaci da dai fito ya zo shi ya zo ya kawo mana shakka akan hadisan annabinmu. To profeso ƙarya kake yi, ba wani mutum wanda ya isa a lokaci da yake aiki uku huɗu ma ko? Yawa, babu shi, ba wani mutumin da Allah ya yi shi a haka, ƙarya kake yi da nassin Qur'ani. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Yawa, ba wani mutum da Allah madaukakin sarki ya sa masa zuciya biyu a cikin mene, a cikin baki, a cikin wato ainihin cikin sa. Saboda haka sai dai kai ɗaya. Yawa, kaji kenan. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka Allah ya ce fa in tawallau, idan kuka juya baya, fa inna Allahu alimun bil mufsidin, Allah madaukakin sarki ya san mabarnata. To su ne mabarnata, su kauda hadisin annabi su kawo maganar shehunansu. Yawa, ku yadda da maganar shehu ne. Allah ka shiryar da mu, Allah ka daura mu akan daidai. Na'am, qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa qul, ka gaya musu ya manzon Allah, kamar yadda Imamu Suddi yake faɗa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗin Allah qul, ya ce ai Allah madaukakin sarki yana faɗa wa manzon Allah ne li ahli Najran, ya faɗa wa wayannan Yahudawa na Najran. Fi wa fi qawli Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi, ya ce ai ana faɗa ne li Yahud Madina, Yahudawan da suke garin Madina. Khutibu bi dhalika li'annahum ja'alu ahbarahum fi ta'ati lahum kal arbab. Allah ya ce a gaya musu haka ne saboda sun sanya malamansu suna musu biyayya tamkar yadda suke biyayya wa Allah. To kaga yanzu halin da ake ciki kenan. Ana neman a ɗauki ya tsaya ne? Ok, a zai dawo inda shafewa ne ina ga. Na ya ci gaba koko? Eh, ina ga kamar yana tafiya. Na'am? Ya abin nan ɗinsa, eh yana yi nake ga, barin ga. Yana yi. Na'am. So saboda haka yake cewa wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce khutibu bidhalika li'annahum ja'alu ahbarahum fi ta'ati lahum kal arbab. Allah madaukakin sarki yayi magana da su ne saboda sun ɗauki wato ainihin malaman su sun mai da su tamkar Allah. To kaga yanzu shine abin da muke fama da shi, abin da wato ainihin yake faruwa a addini na me, addini na dariƙa ake nema a shigo da shi cikin mene, cikin aqidan Ahlus sunna. A addinin dariƙa Malami bai isa, kai baka isa kai magana ba, sannan kuma malami kai a matsayinka na muridi, malami yayi magana ka ce kai kana da ta cewa ba, baka isa ba. Yawa, kamar yadda kaga ko da abin da ya shafi Shehu Inyasi ya kawo a nan wajen a cikin Kashiful Ilbas, yayi ishara akan wannan tsari inda yake magana akan cewa to shi muridi wajibi ne a matsayinka na muridi duk abin da ka ji ko ka gani dole a haka zaka karɓe shi. Yana faɗa a cikin Kashiful Ilbasi a shafi na 136, yana cewa wa adabu shekhi ma'al muridi wal muridi ma'a shekhi kathira madhkura fi kutubil a'immati sufiyya radiyallahu anhum. Yace wa min ablagi zalika wa jazi ma dhakara al-imam Abu al-Qasim al-Kushairi fa shartul muridi, ya ce sharadin muridi Allah ya tanaffasa nafsan illa bi izni shekhihi, ba a yadda kai wani taku ko numfashi ba sai da umarnin wane? Shehunka. Sharaɗin kenan. Wannan sharaɗi ne tabbatacciya. Wa man khalafa shekhuhu, duk wanda ya saba wa shehunsa fi nafsin akan wani al'amari, sirran a bayyane, a wato ainihin ɓoye, au jaharan ko a bayyane, fa yara gayyu man gayya ma yuhibbuhu sari'an, ya ce to wallahi tallahi zai gani cikin sauƙi, zai ga wato ainihin tashin hankali da kuma fitina a cikin rayuwarsa. Kaga irin abin da ake daura su akai kenan. Wannan gashi nan a cikin mene? Kashiful Ilbasi an Faidil Khatmati Abil Abbas, wallafan wane? Shehu Inyasi. Yawa, to ka gani, to kaga wannan addinin ba addinin musulunci ba ne. Yawa, saboda a cikin addinin musulunci an ce innama ta'atu ne fil ma'ruf, haka manzo Allah ya faɗa. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa wa Yahudawa a nan wajen, yake cewa kul, ka gaya musu ya manzo Allah, ya ahlal kitabu, ya kuma abuta littafi, ta'alu ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'un bainana wa bainakum, wadda za ta daidaita tsakanin mu da ku. Wace irin kalma ce? Ita ce Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma kowa sai Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, wala nushrika bihi shay'a, kada mu masa shirka da komi, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin musulki wasu a matsayin Allah sabanin sa, a matsayin alloli sabanin Allah madaukakin sarki wanda yake shi ya halice mu. Sai Allah ce fa in tawallau, idan kuka juya baya, fa qulu shahadu bi anna muslimun, to ku yadda cewa, ku shaida cewa babu shakka mu musulmai ne. In kun juya baya ma wannan, to mu ne musulmai, ku kafirai. Idan kun yadda kun bi, to dukkaninmu mun zama mene? Mun zama musulmai gaba ɗayan mu. To wannan bayani shine abin da wato ainihin ya faru, yayi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin al-arbab ɗin nan abin da ya rubuta wa Herakal da yake cewa bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Herakal azimir rum. Yace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kuma Herakal wato ainihin shugaban Rum. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma badu, bayan haka, fa inni ad'uka bi bidi'a, wato ainihin bidi'ayatil islam, ya ce ina kiranka zuwa ga ka zo zuwa ga musulunci. Aslim taslim, ka musulunta ka aminta. Yu'tika Allahu ajra marratayn, ajraka marratayn, sai Allah madaukakin sarki ya baka ladanka kaso biyu. Wa in tawallaita, in ka juya baya, fa inna alayka ithmul arrisin, Allah madaukakin sarki zai hada maka zunubin magoya bayanka idan ka juya baya. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ne zuwa ga wannan kalma. Wannan kalma ita ce kalman da kada a yi shirka wa Allah da komi, a tabbatar da bautan Allah madaukakin sarki shi kadai yake. To wannan kenan. Faɗin Imamul Qurtubi yadda ya kawo a nan, ya ce maganganun kusan ya kasu gida uku. Kaso na farko shine magana da muka yi ƙarƙashin qul ya ahlal kitab. Kaso na biyu ya ce wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, ya ce ai la nattabi' fi tahlili shay'in illa fi ma halalahu Allah ta'ala, kada mu bi su cikin halatta komi sai abin da muka samu Allah madaukakin sarki ya mene ya halatta. To yayin da ka koma kake bin shehinka, yayin da aka gaya maka kun muridan kal jussati amama al-ghasil, ka zamo muridi kamar me menene wato ainihin gawa a gaban mai wanka. To kaga ka riƙe wane kenan? Ka riƙe shi a matsayin Allah, ka riƙe shi a matsayin Allah ƙwarai da gaske. To shine saboda zai halatta maka, zai kuma haramta maka, zai baka umarni kuma zai daura ka akan abin da yake tabbacece na barna wanda barna ne ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
اتخذوا أحبارهم ورهبانا ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Jayyid yayi. Allah madaukakin sarki ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki malaman su ne Yahudu da Nasara a matsayin alloli sabanin Allah madaukakin sarki. Sai suka ce ai to ba bautan su muke yi ba, iyaka sukan ba mu umarni ne su ce mana mu yi kaza ko mu hannu akan kaza sai mu yi. Sai manzo Allah ya ce to ai wannan shine bauta, shine ba wani abu ba. Yawa, shi yasa manzo Allah ya Allah madaukakin sarki ya haramta mana wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wanda suke kirkira wa Allah ƙarya su ce Allah ya haramta kaza, Allah ya halatta kaza, to wallahi tallahi suna kira wa kansu bala'i. Yawa, to bautan shine ba sai ka zo ka ce masa ka zo ka masa sujjada ka masa ruku'i ba, a'a, ya maka umurni akan saɓani ka bi. Wannan bauta ne, bauta ne ƙwarai da gaske. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaji kenan. So saboda haka mu dai abin da muke kira akai shine ku ji tsoron Allah, ku wato ainihin kiyayi haɗuwanku da Allah subhanahu wata'ala wajen ɓoye gaskiya da kuma rashin gaya ma mutanenku abin da ya kamata su zauna akai. Ibn Jarir Tabari da irin da wato ainihin da Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Manthur sun kawo wani bayani daga wato ainihin Ikrama da yake cewa wato ainihin ƙarƙashin wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, ya ce yani yuti'u ba'duna ba'dan fi ma'siyatillah, shine a samu sashin mu suna yin biyayya wa sashi wajen mene, wajen saba wa umarnin Allah. Ikrama ya ce yasjudu ba'duna li ba'din, sashin mu ya dinga sujjada wa sashi. Wakila suka ce a'a, ai abin da ake nufi la ya'budu ba'duna ba'dan kama abada al-yahud wan nasara Uzair wa Isa. Kada sashin mu ya bauta wa sashi kamar yadda mene Yahudu suka bautawa Uzair, Nasara suka bautawa Annabi Isa. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sai Allah ya ce zalika qawluhum bi afwahihim.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am. Yudahi'una
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون.
qatalahum. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil masara wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Sai Allah ya ce zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah. Sai Allah ya ce anna yufakun. To kaga kenan su a can suna bauta ma wani Uzairu da kuma masu bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Saboda haka faɗinsa na cewa kada ku bauta musu, ai wa ata'ul ahbar wa ruhbana fima ahallu lahum muharramu, sun musu biyayya ne cikin abin da Allah ya haramta su suka halalta, abin da Allah ya halatta kuma suka haramta. Wannan shine bautan, ba wani abu ba. Za ka zauna kana bin mutum sau da kafa har ka dinga cewa ni fa lamari na idan ba ma malam wannan tura ba bana jin daɗi. To ya koma Allah ka kenan. Yawa. To haka kuma ka ce kai ni fa in bani da lafiya idan ba kaza aka mun ba bana jin daɗi. Wannan ma ya saba wa tauhidi. Yawa. Ka ce sai an mun allura kaza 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 kaza. A'a, lamarinka ka dinga turawa Allah madaukakin sarki. Za a zo a maka alluran duk da suka dace, wallahi ka nemo lafiyanka. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya abin nan. Shi allura sababi ne, wasila ne. Yawa, amma asali wa ke ba da lafiya? Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Fa in tawallau, idan kuka juya baya, ai fa in tawallau ai a'radu amma du'u ilaihi, in suka juya baya cikin abin da ake kiransu zuwa ga kai, ilal kalimati sawa, zuwa ga daidaitacciyar kalma, wa aradu an tauhid, suka kauda kai zuwa ga tauhidi, wa kafaru, suka kafirce, fa ashhaduhum antum ala istimrarikum ala islam, to ku shaida akan abin da kuka ci gaba da gudana akai na musulunci, alladhi shara'ahu Allahu lakum, wanda Allah ya shar'anta akan ku. Faqulu antum lahum, ku gaya musu, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida mu musulmai ne, ku ji. Yawa, saboda haka yan dariƙa ku shaida mu musulmai ne, Ahlus sunna ne. Yawa, kuma mu ba mu yadda idan mun shiga musiba mu kira annabi ya zo ya cire mu a ciki ba, Allah za mu kira. Mu ba mu yadda takalmin manzon Allah ya fi kowa ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba. Mu ba mu yadda Ka ce idan kai aiki Allah ya kai gaban annabi ba, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi yake ba da lada ba. Kuma da wannan yayi fada. Yawa. To ku shaida mukhlasuna lillah, mun tsarkake zuciyarmu zuwa ga Allah. Bit tauhidi, wajen kadaita shi shi ɗayan ɗaya, wa bil ibadati, da kuma yin biyayya, da kuma wato ainihin bauta. Wannan kenan. Saboda haka mu abin da muka shaida kenan, kuma imanin mu kenan, kuma abin da muke tsaya kai kenan. Sai ya rage naku ne ku, ko ku shaida ko kar ku shaida, wannan matsalar ku ce. Amma dai mu ga abin da muka shaida kuma ga abin da muke kai. Allah ya datar da mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce na'am ya
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, Yahudu kenan da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, wai me yasa kuke jayayya dai akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, sannan kuma at-taura da injila ba su sauka ba duka sai bayan sa. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Ba za ku hankalta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya gaya masa haka lokacin da wato ainihin Yahuda suke jayayya da shi da Nasara. Sannan Allah ya tuhume su akan haka saboda malaman tarihi suna faɗa suke cewa kana baina Musa wa Isa, kana baina wato ainihin Ibrahim wa Musa alf sana. Kafin tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa shekara 1000 ne. Wa baina Musa wa Isa aidan alf sana, tsakanin Musa da Isa shekara 1000 again. Kaga tsakanin Annabi Isa da Annabi Ibrahim shekara dubu nawa? Shekara 2000. Tsakanin Annabi Musa da Annabi wane? Da Annabi Ibrahim shekara nawa? Shekara 1000. To ya za ku zo kuna jayayya akan abin da ku yi riko da littafin ku da abin da ke ciki na gaskiya, kun ki, kun zo kuna jayayya akan wa? Akan Annabi Ibrahim wanda tsakanin shi da ku shekara 1000. Wannan kenan. Shine Allah yake ce musu ya ahlal kitabi matuhajuna fi Ibrahima, ya ku ahlal kitabi me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, sannan at-taura da injila ba su sauka ba sai a bayansa. Afala taqiluna, ba ku hankalta ba? Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, teku na ilimin wannan al'umma, kuma wanda yafi kowa sanin fasaran Alqur'ani mai girma, yake faɗa yake cewa ijtama'at nasara Najran wa ahbaru Yahudi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace lalle Yahudawa na Najran da wato ainihin nasara na Najran da Yahudawa malamansu sun haɗu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatanaza'u indahu, suka yi jayayya a wajensa. Faqalatil ahbaru, malaman Yahudawa sai suke cewa ma kana Ibrahimu illa yahudiyan, shi fa Annabi Ibrahim ba kowa ba ne, shi face ba Yahude ne. Kaji kenan. Wa qalatin nasara, su ma nasara suka ce ma kana Ibrahimu illa nasraniyan, suka ce a'a, ai wallahi shi ma Annabi Ibrahim ba kowa ba ne, ba nasari ne shi. Sai Allah madaukakin sarki fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, sannan at-taura da injila ba su sauka ba sai a bayansa. Afala ta'qiluna, ba ku hankalta ba? Ku yi jayayya akan littattafan ku ga annabawan ku mana. To amma ya kuke jayayya akan Annabi Ibrahim alhalin kuma ba bin shi kuke yi ba? Ai Allah madaukakin sarki ke cewa duk iddi'a'in da suke yi, nasara da suke iddi'ai da su kansu Yahud da suke iddi'ai, dukkaninsu ba daidai suke yi ba, duk bai da alaka da su. Yawa, ba shi da alaka da su. Yawa, sai Allah madaukakin sarki ya ce musu ha antum haula'i. Na'am.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa ha antum haula'i, ku wayannan dai ku ne, Kuke jayayya, hajajtum, kuke jayayya, fi ma lakum bihi ilm, akan abin da kuke da ilimi akan sa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Me yasa kuke jayayya akan abin da baku da ilimi akan sa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani ko baku sani ba. Abun nufi, yaya kuke jayayya akan al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tunda akwai a cikin littafin ku, kun samu a cikin littattafan ku, amma kuna jayayya akan lamarinsa? Sannan kuma kun zo kuna jayayya akan abin da baku san shi ba, dangantakan ku da Annabi Ibrahim. Kaga san zuciya kenan. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wallahi sun gane manzon Allah fiye da inda suke gane ƴaƴansu. Kai, ba ma fa manzon Allah ba, sahabban Annabi Muhammad ma akwai siffofinsu a cikin Attaura da Injila. Allah ya ishara akai ga yadda da su kasance. To shine a nan malaman lugha suna faɗa, suka ce ha antum asalin sa ai a antum, ku ku din ne. Wasu suka ce wannan alif din alifu tanbih, sai Allah madaukakin sarki ya mai da shi ha antum saboda me? Saboda shine abin da aka fi wato ainihin sabawa da shi. Suka ce fa ubdila min al hamzati, sai aka canja shi daga hamza na farko sai koma mene? Wato ainihin ha'un, ha antum. Suka ce ai asalin sa a antum ne. To amma kaga wato ainihin ha'un din saboda ita tafi wato ainihin sanuwa a bakin mutane, shi yasa sai Allah madaukakin sarki sai amfani da ita. Wannan kenan. Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm, ku din dai ku ne waɗanda kuke yin jayayya akan abin da kuke da ilimi da yaƙini a kansa. Kuke da ilimi da yaƙini a kansa. Shine na bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi a kansa? Abin da kuke da ilimi a kansa kuke jayayya, kuke musu, kuma ku zo ku kuna mene? Kuna jayayya akan abin da ba ku da ilimi a kansa. Yawa. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da yake na daidai shine abin da ka tabbatar da shi gaskiya ne, to ka tabbatar da shi akan gaskiya. Saboda idan ka zo kana jayayya kan abin da baka san shi ba, to ka shigar da jahilci a ciki. Yau shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wai da kai jayayya da ma'abota littafi sai da abin da yake mai kyau. To kaga irin wannan jayayya ai kawai bata kai lokaci ne. Ga abin da yake sananne nan kun ajiye shi, abin da ba ku san shi ba kun zo kun shiga. Yawa. To kaga duk abin da kake da yaƙini a kansa, to abin da ya kamata shine ka tabbatar da shi a cikin zuciyarka. Imam al-Qurtubi isharan da ya a nan wajen shine yayi ishara da wani hadisi wanda ya kafa dalili da shi. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a wato ainihin kitabut talaq, wanda ya kawo hadisi na wato ainihin 5300 da wato ainihin biyar. Yana cewa yake cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu atahu rajul. Manzo Allah sallallahu alaihi wani mutumi ya zo masa, an kara waladuhu, wanda yake inkari, an kara waladuhu, yana inkari akan nan da aka haifa masa. Yace ya rasulullah, ya manzon Allah, inna imra'ati waladat gulaman aswad. Shi balarabe ne. Sai kawai wato ainihin matarsa sai ta haifo bakin fata. Yawwa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana inkari akan shi ba ɗansa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa, hallaka min ibilin, shin kana da raƙumi? Kale ya ce na'am eh. Kale ya ce ma alwanuha, me launin su? Yace humrun, duka jajaye ne. Kale ya ce hal fiha min awraq, shin da suka tashi aihuwa sun aifi wanda yake baki baki ruwan ƙasa ƙasa? Yace eh, akwai baki baki ruwan ƙasa ƙasa a cikin su. Kale sai manzo Allah ya ce to famin aina zalik, ta ina aka samu wannan? Kale sai ce a la'allahu irqan naza'ahu, mai bi hala Allah ne madaukakin sarki yasa a cikin jinin su sai aka yi wani halitta wanda yake da daban, suka biyo wani titi da daban. Sai fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa eh, wa hadha al-gulamu la'alla irqan naza'ahu, shi ma wannan yaron naka maybe a cikin kakaninka akwai baki, sai ya biyo hanyarsa. Saboda haka ka je ka riƙe danka. Saboda haka yanzu kana yana iya yiwa hala a kakaninka baka sani ba ko akwai balarabi a ciki, ko akwai wani shuwa arab, ko wani wane ne, ko akwai wani Lebanese. To.
To ka tashi aihuwa kawai sai ka aifo bature. Ka tashi aihuwa kawai sai ka aifo ma ne balarabe. Sai ka ce ba ɗanka ba ne? Eh malam. Eh, amma a ƙasar Hausa fa sai an samu kwashen mak da yawa ko? Yawa. To haka na iya faruwa. To yadda ya aifi wato ainihin baki yana balarabe, bai taba sanin a cikin danginsa akwai bakin fata ba. To haka kai ma kar ka cire zamanin zaka yi haihuwan balarabe. Yawa. Sai ya biyo sulala wanda yake wancan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka Allah na gargaɗi ne dai ma wannan ma Yahudawa a nan wajen akan cewa su yi jayayya kan abin da suka san shi, su daina jayayya akan abin da wato ainihin ba su san shi ba. Shine wato ainihin Imamul Maragi a nan wajen ya kawo wani bayani da yake cewa ha antum haula'i hajattum, ai ya ma'ashar yahud wan nasar, jadaltum wa khasamtum fi sha'ani Isa. Ya kuke jayayya akan al'amarin Isa, wa qad ishtum zamanahu, kun yi zamani da shi, fa za'amtum ma za'amtumuhu, kuka raya abin da kuka raya akan sa, kuka ki yadda ba. Mun karanta ba, yana raye matattu, yana kaza kaza, duk suka ki yadda sai da suka gani ganin ido. Yani ya haula'i antum jadaltum fi ma lakum bihi ilm, kun yi rayuwa tare da shi, kun ga abin da yake yi, amma kuna jayayya akai. Wa haka za mutanen Musa, wadda'aitum annakum ala dinihima, kuka ki ku yi imani da shi, kuma yanzu kuka zo kuke yin iddiyayi akan kuna kan addinin sa. Haka masu ma mutanen Annabi Musa. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bi ilm, to me yasa kuke yin jayayya akan sha'anin Annabi Ibrahim wanda bai da alaka da ku? Tsakanin ku da shi akwai nisa. Walaysa fi kitabikum annahu kana yahudiyan, babu shi a cikin littafin at-Taura ko Injila cewa Annabi Ibrahim ba yahude ne, babu shi, ko nasraniyan ko ba nasari ne. Sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Babu shakka Allah madaukakin sarki ya riga ya san duk abin da yake da alaka da Annabi Ibrahim wanda ku ba ku sani ba. Saboda haka ku je ku riƙe abin da kuka samu kawai, amma ku bar abin da ba ku da alaka da shi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kasan Yahudawa mala, sai dai Allah ya kyauta kawai. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ya kamata ku sani Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan muslima, sai dai shi ya kasance wato ainihin yana kan addini ne wanda yake miƙaƙƙe. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana kan addini wanda yake miƙaƙƙe ne. Walakin kana hanifan muslima, ai ya kasance wato ainihin yana kan addini ma'ilatin anil aqaidi za'ifa, ya karkace wa aqida wacce take karkatacciya. Musliman ai munqadan lillah, ya mika wuyansa zuwa ga Allah. Walaysa muradu annahu kana ala millati islam, ba ana nufin cewa wato ainihin shi yana kan addinin ku ba ne ba, a'a, ana nufin cewa Annabi Ibrahim yana kan milla na musulunci. Wama kana minal mushrikin, kuma shi ba mushriki ba ne ba. Wannan ta'aridun ne bi annahum mushrikuna li ishrakihim Uzairan wal Masih. Allah ya bijiro musu da wannan aya ne, walam yakum minal mushrikin, cewa su ɗin mushrikai ne saboda suna bautan Uzairu da wani da Annabi Isa. Wa raddul iddi'a'il mushrikina annahum ala millati Ibrahim alayhi salam, da kuma raddi wa mushrikai da suke ganin cewa suna kan millan wane? Annabi Ibrahim, wanda wannan ba haka ba ne ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi yana kan addini ne wanda yake tabbatacce. Shi yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am. Na'am, shakiran.
شاكرا لأنعمه.
Na'am.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
A Roma Allah ya ce munibina ilaihi wattaqu.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Na'am.
ولا تكونن من المشركين.
Eh, na'am, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimis salat. Allah madaukakin sarki ya ce ku bi hanyarsa na Allah madaukakin sarki, wattaquhu, ku tsorace shi.
To saboda haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Lalle Annabi Ibrahim ya kasance shi din umma ne, jagora ne. Umma a nan jagora. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, ya kasance mai jin tsoron Allah ne ko baya cikin mushrikai. Shakiran li an'umi, yana mai godiya ne da ni'iman da Allah madaukakin sarki ya mishi. Ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, Allah ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wanda yake madaidaici. To saboda haka Annabi Ibrahim ba wato ainihin addinin Kristanci ba ko addinin Yahudanci ba. Annabi Ibrahim musulmi ne, musulmi ne, yawa, musulmi ne. Yaushe yasa Annabi Yaquba ya fada wasabiha Ibrahimu bani wa Yaquba ya bani wa Yaquba ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa Muslimuna.
wa antum muslimun.
Dukkanin su musulmai ne, musulmai ne. Wannan kenan. Saboda haka sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya musu inna aulan nasi bi Ibrahim, wanda suka fi cancanta da kusanci da Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi, suka bi irin addinin da yake kai, wa hadha annabiyyu, kuma suka bi wannan annabi, wallazina amanu, da suka yi imani. Ai ahaqqun nasi bi mutaba'ati Ibrahim al-khalil alladhina taba'uhu ala dinihi wa hadha annabi. Wanda suka fi cancanta su ne waɗanda suka bi wane? Addinin Annabi Ibrahim da addinin wato ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu min ashabihi, da wanda suka yi imani daga cikin sahabbansa, al-muhajirin, su ne waɗanda suke al-muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. To al-muhajiruna wal ansar kenan, shi yasa su ne magabata. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, wanda suke magabata na ƙwarai, al-awwaluna na farko, min al-muhajirin wal ansar, cikin waɗanda suka yi hijira da Ansarawa mutanen garin Madina, walladhina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da ya kamata, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. To saboda haka waɗannan su ne waɗanda suke kan daidai. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce wannan tattaunawa da ya faru har Allah madaukakin sarki ya ce wallahu waliyul mu'minin, Allah madaukakin sarki shine majibincin lamarin mu'minai, ay yansuruhum wa yujazihimul husna li imanihim. Allah zai saka musu ya kuma wato ainihin kyautata musu sakamakon imanin su. Yace ai hafizuhum wa nasiruhum, Allah shine mai kiyaye su kuma mai taimakon su. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce qala ru'asaul yahud, wato ainihin jagororin Yahudawa ne suka ce wallahi ya Muhammad, suka ce wallahi ya kai Muhammad, laqad alimta anna aula bi dini Ibrahim minka wa min gairik. Suka ce ai wallahi kai ka sani mu mun fi cancanta da addinin Annabi Ibrahim da fiye da kai da kuma wato ainihin waninka. Wa annahu kana yahudiyan, shi ba yahude ne. Wa ma bika illa alhasad, wai manzo Allah hasada yake musu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inna awla an-nasi bi Ibrahim walladhina tabauhu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya tackling din su. Kuma gaskiyar magana shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi da Annabi Muhammad addini ɗaya suke yi. Yawa, summa auhayna ilayka anittabi' millata Ibrahim hanifa. Sunan nan sa'an da muka yi wahayi gare ka, ka bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yawa, to addinin Annabi Ibrahim shine kuma addinin musulunci. A addinin Annabi Ibrahim ta Allah ne shi ɗaya, kuma Annabi Ibrahim ya san Allah, Annabi Ibrahim ya san waye Allah, kuma ya san Allah shi ke karɓan aiki. Shi yasa muke cewa kada ka yi aiki, kada ka yi aiki, ka yi sadaka ko ka yi zakka ka ce Allah ya kai gaban annabi. Saboda Annabi Ibrahim lokacin da ya aiki shi ma me yayi?
Rabbana taqabbal وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Yawa, cewa wa idh yarfa'u Na'am. Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ne yake karɓan aiki. Idan ka ce Allah ya kai gaban annabi ko Allah ya kai wa ma'aiki, kai mushriki ne. Allah Maɗaukakin sarki baya aiki ma wani annabi. Annabi Ibrahim da ya aiki cewa ya rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Allah ne yake karɓan aiki. Saboda haka almajirai masu bara, shi kan shi baran ma haramun ne. Yawa, manzo Allah ya ce man sa'ala nasa takassuran innama yas'al li nafsihi jamra imma li yastaqilla aw li yastaksira. Bara ba sana'a bace. Duk wanda yake bara da raraka don karɓan kuɗi a hannun mutane, manzo Allah ya ce sani yana tarawa kansa makamashi ne na wuta. Ya rage nashi, ko dai ya rage makamashi ko ya ƙara wa kansa. Kada a baka ka ce Allah ya kai gaban ma'aiki, shirka ne. Ka ce Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, rabbana taqabbal minna. Gyara Ka'aba suka yi, suka jaddada ginin Ka'aba. Amma da Annabi Ibrahim aka gama jaddada ginin Ka'aba, bai ce Allah ya kai gaban ma'aiki ba, sai ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne, al'alimu masani ne. Kuna cikin al'umman Annabi Muhammad, al'umman da aka fara mata wato ainihin wahayi da ikra, amma jahilci ya tabaibaye ku. A baka sadaka ka ce Allah ya kai gaban annabi. Me Annabi Muhammad zai sallallahu alaihi wasallam zai maka da sadakan? Me zai yi da shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, ba zai baka lada ba, Allah ne yake ba da lada. Saboda haka shi sadaka idan an bayar wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki shine. Kissan ‘ya'yan Annabi Adam, watulu alaihim na ba'a bani Adam bil haqqi idh qarraba qurban.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Na'am. Na'am.
قال لأقتلنك.
Na'am.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Kaji, wa ke karɓan aiki? Waye ake kai masa aikin? Wa ke karɓa? Akwai annabin da yake ba da lada? A'a. Allah ya ce watulu alaihim naba bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Sun gabatar da abubuwan gabatarwansu, sai Allah ya karɓi na ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba. Qala la aqtulannak, ɗayan ya ce sai na kashe ka. Kala sai ce masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ne yake karɓa daga wajen masu jin tsoron sa. Allah ne yake karɓa. In an yi sadaka ba a cewa Allah ya kai gaban annabi, shirka ne. Shirka ne. Kuma in baka gyara ba zaka mutu kafiri. Bari ka ji. Zaka mutu arne, mushriki da ka mutu. Duk wanda ya ba da sadaka ya ce Allah ya kai gaban annabi, mushriki ne, arne ne. Ka gyara ko ka mutu kafiri. Wannan shine. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na karɓa ne a hannun wane? A hannun masu jin tsoron sa. Wannan tauhidi ne mai ƙarfi. Yawa. Saboda haka ka kiyayi cewa Allah ya kai gaban annabi. Yawa. Allah Maɗaukakin sarki baya aiki wa annabawa, annabawa ne suke aiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Annabawa ba sa'o'in Allah ba ne, ba kafaɗa da kafaɗa suke tafiya da Allah ba. A'a, su ma dukkaninsu menene? Bayin Allah ne. Yawa, dukkaninsu bayin Allah ne. Dukkaninsu bayin Allah ne. Saboda haka ku kiyaye, ku kiyaye harsunan ku ‘yan bid'a, ‘yan bid'a. Sun je sun cusa muku mummunar aƙida, sun shayar da ku guba, mummunar guba, ba ku san darajar Allah ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su kimanta Allah mafi kyawun kimantawa ba. Ba sa girmama Allah, ba su san girman Allah ba. Allah ka shiryar da mu.
Saboda haka Annabi Ibrahim shi ya san wannan, shi yasa ce inna rabbana taqabbal minna, Allah ne yake karɓan aiki. Wannan kenan. Allah ka shiryar da mu, Allah ka kebo bayi, Allah madaukakin sarki ka tsarkake mana tauhidin mu, Allah ka tsarkake mana tauhidin mu. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce wadda ta'ifatu min ahli kitab.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wadda ta'ifatun min ahli kitab, wasu tawaga, wasu jama'a daga cikin ma'abuta littafi suna fatan, sun yi fatan, sun yi nufin law yudillunakum, ila ma da sun batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suke batarwa kuma ba za su iya batarwa ba sai dai kawunan su, wa ma yashuruna, ba su ba su kasance sun sani ba. Wannan aya ta sauka ne kamar yadda wato ainihin Ibn Kasir da kuma wato ainihin Imamul Qurtubi da su Ibn Jarir Tabari suka kawo, suke cewa sababin nuzuli qaulihi ta'ala, sababin saukan wannan aya, faɗin Allah madaukakin sarki wadda ta'ifatu min ahli kitab, ya ce nazalat fi Mu'az bin Jabal, ya sauka ne akan Mu'az bin Jabal wa Huzaifa wa Ammar bin Yasir hina da'ahum al-yahud ila dinihim, lokacin da Yahudawa suka kira su zuwa ga addinin su, suka ce ku zo ku yi addinin da muke yi. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Yukhbiru ta'ala an hasadil yahud lil mu'minin, Allah yana ba da labari akan yadda Yahudawa suke yin hasada mu'minai, wa baghihim iyyahum al-idlal, da kuma yadda suke wato ainihin nuna kyashin su, da yadda su suke ganin suna kan bata, to kuma ku zo ku bata irin su. Wai kaji wai bai ne zai tallata wa sahabin annabi wa addinin sa. Ai ka za akwai ranin wayo a ciki. To amma ka san har a yanzu lalacewa mutanenmu ya kai wa matakin za ku zauna a ma'aikata guda tare da wani Krista, yana masinjan ka, kana darakta a ma'aikatan. Ku zauna shekara 10, ko sakatariyarka arniya ce, Krista ce, shekara 10 kuna tare da ita, amma ka samu wannan daraktan ma'aikatan bai taɓa mata tallan musulunci ba ko sau ɗaya. Ka sa haka na faruwa? Kai kama ce ba ma aikin gwamnati ba, mutanenmu da suke da gidajen mai, manya-manyan masu kuɗinmu na masu gidajen mai, ƙalubale a kanku. Wallahi kuɗinka ya zama kuɗin banza in dai har da ka gina gidajen mai sama da 40, sama da 30, ka ebo 'ya'yan Kiristoci da 'ya'yan pagan, ka zo ka sa su ma'aikata suna sai da mai a cikin wajen. Yaro ya yi aiki a ƙasanka shekara 5, baka taɓa kiransa zuwa ga addini ba, kuma kai ne manajan, kai ne darakta na gidan mai ɗin. Wala ka yi asara, ka yi asara. Manaja, kana da Esther a ƙasanka, kana da Rebecca a ƙasanka, kana da Julius a ƙasanka, kana da John a ƙasanka, duk suna aiki a ƙarƙashinka. Kuma gidan mai ɗin kai musulmi ne, kai ne darakta mai gidan, kai ne manaja mai gidan mai ɗin. Amma wayi gari wai baka taɓa musu tallan musulunci ko so ɗaya ba. Ka zauna ka ce a tara su a ofis, ce yau ba mitin za mu yi ba, ina kiran ku ne zuwa ga musulunci, addininmu na gaskiya. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin wannan ma'aikata ga bayanai da abin da ya shafi musulunci. In kai ba za ka iya ba, kira malami ka haɗa su. Shin kuna aikin haka? Kuna haka wa addinin ku? Kuna haka wa addinin ku? To tunda ku ba ku san kiman addinin ku ba, kuma ku ɗauki addinin ku na da muhimmancin da ya kamata ku yi kira a kansa ba, to su sai ka ga arni yana aiki a ƙarƙashin ka, sai je nemo takarda na missionaries, sai zo ya kawo maka, ya zo maka da'awa. Kai fa kake da abun faɗa, shi fa yana da addinin da bata da filas ne, yana da addinin da bata da arkan, ba rukuni a cikin addininsa. Amma shi yana kiran ka zuwa ga addinin. Kai da addinin ka addinin gaskiya ne, addini mai rukuni, amma baka iya kira zuwa gare shi. Wala an ji kunya mala.
Ka je ta kudu na moto da aka sun shiga suna rarraba.
Eh, kai ko motan su ka shiga ko taxi ka shiga, sai ka mene? Sai sun nemi wai su maka da'awa. Kaji shi wanda yake, shi wanda addinin sa ba rukuni a cikin da'awa, kai da kake da addinin gaskiya, kai ba za ka iya da'awa ba. Wallahi ma'aikatan mu kun ji kunya, kun ji kunya. Ya kamata ku gyara. Kana da filling station na wajen sai da mene, wajen sai da mai, gidajen mai da kake da su, ya kamata ka ba da lokacin da'awa, ka ware.
Tsoron masu dinga gwada kansu
To ai lalacewa musulman mun kenan kai malam, rubabbun musulmai muke da su yanzu. Rubabbu, wai mutum yana jin kunyan a ce shi musulmi ne.
Ko kuma lokacin sallah yayi, wai ka ji ana ce maka kai ka cika damu.
Ka fiye abin nan ko ka fiye riko da addini.
Kai sallah. Wai mutum yana gaya ma saboda aiki ya haɗa ku da shi, kai ka ce lokacin sallah yayi.
Lokacin sallah yayi, wai shi dai dinga tambayan ka yana ce maka wai menene abin nan.
Sallah ne.
Lalacewan banza kawai. In mutum bai iya kimanta addininsa ba,
Bai sa abu a ransa ba ne.
in mutum bai iya kimanta addininsa ba, wallahi tallahi to kar ka ji babaki dan wani ya walakanta maka addininka. Saboda haka ku kula da addininku. Kuna da ma'aikatu, kana da ma'aikatan shinkafa, in arne na aiki a ciki ka kira shi zuwa ga addini. Wajenka ne, taimakonsa kake ba taimakonka yake yi ba. Yawa. Shine. Kana da makaranta akwai arne a ciki Krista, ware lokacin da zaka ninka kiransa zuwa ga addini. Gaya masa addinin musulunci shine kaza, shine kaza, shine kaza. Yawa. Kana da wato ainihin kana da gareji a cikin wajen akwai waɗanda suke ba musulmai ba kristoci, kira shi zuwa ga addini. Yana aiki kasan ka, kira shi zuwa ga addini. Kana da shago ne yanka katako, kafinta ne kai da sauransu, akwai krista a ciki, an kawo maka ƴaƴansu, kira su zuwa ga addinin musulunci, ba a tallata musu. Yawa. Shago kake da shi aka kawo maka yaron shago a matsayin mene? Yaron shago krista ne, kira shi zuwa ga addinin musulunci. Gidan mai kake da shi, kira shi zuwa ga addinin musulunci. Sai mun yi wannan shine addinin mu. Ya kamata ku sani mu fa ummatu da'awa ne. Akwai da'awan da take kan kowa a cikin mu, akwai kuma wacce take kan malamai. Da'awan da take kan kowa a cikin mu shine kowa a cikin mu wajibi ne yaɗa addinin nan a hannunsa gwargwadon abin da zai iya. Wa'azi wajen gyara addinin, barnan da ya shigo cikin addinin na bid'o'i, wannan aikin malamai ne, saboda baka ilimi baka saka yi ba. Haka ne? Yawa. So saboda haka mu zamo ummatu da'awa, masu kira. Yawa. Zamo masu kira zuwa ga sunna, masu kira zuwa ga addinin musulunci. Mu yi riko da addinin mu, mu koyi ɗabi'u na ƙwarai wanda addinin mu ya ɗaura mu akai. Kar ka zamo musulmi kana aiki a gidan mai tare da Rebeka kana zina da ita. Yawa. Kar ka zamo musulmi kana aiki a gidan mai tare da wani, tare da Esther kana zina da ita. Kana aiki tare da Julius kuna tafiya kuna shaye-shaye tare. Kaga ka zama rubabben musulmi kenan. Yawa. Wajibi ne ka zamo ɗabi'un musulunci ka kiyaye su, banda shan giya, banda shaye-shaye, banda zina. Musulunci ya hana mu zina. Yawa. Musulunci ya hana mu zina sosai ƙwarai da gaske. Shi yasa ake hira da wani dan ƙwallo yake cewa, ya ce ya dubi musulunci a cikin littattafan musulunci, ya dubi ɗabi'an musulmai. Yace sai result ɗin da ya cire shine in dai zaka kalli ɗabi'un musulmi a yau ka ce zaka yi hukunci wa musulunci, ba za ka taɓa musulunci wa adalci ba. Ba za ka taɓa yi wa musulunci adalci ba.
Ai wasu wa'annan abin da suke nufi kenan.
Sosai. Ya ce saboda ɗabi'un musulman da ya duba daban yake da abin da musulunci yake kira zuwa kai. Yawa. Iya adalci kenan kaga wannan. Yau halin musulmai da yawa ba sa iya masala musulunci. Wajen shaye-shaye, wajen sata, wajen zalunci, wajen ƙarya, wajen zina da 'ya'yan arnan da yi musu ciki. Yawa. Duka wannan ɗabi'u ruɓaɓɓun musulmai ne. To ba wannan ba shine musuluncin ba. Kamar yadda kuma kristoci a cikin ku akwai su. Akwai mashayan giya, akwai mazin kristancin. Yawa. To haka ka daina mana hukunci mu musulmai da abin da wasu musulman mu suke aikatawa. Ka ga musulmi ruɓaɓɓe ya tafi Abuja ya je ya tare wata 6 bai dawo. A ji tsoron Allah a gyara ɗabi'unka. Ya kamata a ma'aikata kana da ma'aikaciya sakatariyarka, yi ƙoƙari ta musulunta. Shekara 10 kuna tare da ita bata musulunta ba, amma kuma ƙoƙari kake ka bita ka yi zina da ita. Lalacewa ne wannan. Yawa. Ya kamata ne a ce wato ainihin ita ta koyi ɗabi'a na ƙwarai daga wajenka, ta kalli samfuri daga wajenka. Musulunci ɗabi'u yake koyarwa na ƙwarai. Yawa. Ka kuma gwada mata kai musulmi ne, ka sayo hijabi ka bata, in ta fidda miji ta musulunta a hannunka ka bata aure. Wannan shine ci gabanka. Wala wannan yafi duk abin da zaka tara a duniya gaba ɗaya. La an yahdiya bika rajulun wahidun khairul laka min humrin na'im. Saboda haka musulman mu ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah. Wayanda suke tafiya Abuja ayyuka, wanda suke tafiya Fatakwal su bar matayensu, su tafi Lagos su bar matayensu, su bar matayensu. Mutum ya je ta yawo a bariki a banza da wofi, yana bibiyan 'ya'yan arna kawai. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka kaga wai to shine wai a nan wajen wai arne ba Yahuda shine ya zo wai samu sahabi manzo Allah yana masa wa'azi. Sahabban ma irin su Huzaifa fa, irin su Mu'az, ai ka san wa'azin ka ba zai taba karbuwa ba har abada. Yawa, to amma dai sun yi. To kai me yasa kai ba za ka iya yi ba? Kai me yasa? Kai me yasa ba za ka iya ba? Saboda haka ya kamata musulman mu kusan musuluncin ku shine daidai. Sanin civilization na duniya, wayewa, cikakkiyar wayewa ita ce kai riko da addinin ka duk inda kake, a san inda kake. Yawa, a san ka, a san inda kake, kai musulmi ne. Addinin ka addinin musulunci ne. Yawa, addinin ka addinin musulunci ne. Yawa, akwai wani kissa da ake bayarwa, wani bature ne, irin lokacin tura suna zuwa ayyuka ɗin nan, lokacin su suke zama manya-manya a cikin ma'aikatu a Nigeria. A ya zo aiki a Nigeria, da ya zo direbansa, duk abin da direban yake yi idan lokacin sallah zai aje ya tafi ya je yi sallah da sauransu. Ashe yana monitoring ɗinsa, yana kallon duk abubuwan da yake yi. To ka san bature matakin farko bai yadda da kai, dole sai ya gwada ka kan abubuwa da yawa sosai. Sai yana kallonsa duk abin da ake yi, ko an zo za a fita, in ya ce masa zo mu ɗauki mota mu tafi, lokacin sallah zai ce masa, "To, I want to pray now." So sai yi waiting ɗinsa, after that sai zo yi sallah. Zai jira shi, to ya ce, "To, ka je ka yi sallah." Ya ba shi go ahead ya je yi sallah. Bayan ya yi sallah sai ya zo ya ɗauke shi kuma sai su fita. Yana ta duba shi, yana ta duba shi, har aka zo za a canja shi, sai aka canja masa direba. Ya masa ta goma shi sosai ya tafi. Aka kawo wani direban, yana duba shi, yana kallon sa, yana kallon sa, ga wannan shi musulmi na bai damu da sallan ba. Da a kira sallan yana ji a cikin ma'aikatan, ba zai je yi ba. Idan oga ya ce a fito a tafi kawai, shikenan zai ce ko mu tafi. To sun yi aiki dan watanni haka, sai da ya canja masa shi kawai, bai bukatansa. Shine sai ake tambayansa me yasa, da aka zo ana hira da shi akan dalilan canjin wayannan direbobi da sauransu da ya ta yi, yake cewa eh, direba ɗaya wanda ya zauna da shi ya aminta da shi shine direban da aka bashi shi wanda yake sallah akan lokacin nan. Yace saboda duk mutumin da bai iya ha'intan addininsa ba, yake kula da time, yake taking time akan addininsa, yana jira kawai. Yace yakan yi alula lokaci ya jira, in za a shiga, ana shiga sallah zai shiga. Kuma in ka kira shi zai yi taking excuse a wajenka saboda zai yi sallah. Yace duk wanda bai iya ha'intan ibadansa ba da addininsa ba, zai yi wuya iya ha'intan ka kai tsaye. Yace amma su wa'annan addinin su ma ba su iya riƙe shi ba, shi ya sake zuciyar shi a kansu, ai ba zai yiwu ba. Yace za a iya haɗa baki da su, duk cikin su ba wanda ba za a iya haɗa baki da shi a kashe ka ba.
Bayahude yana gidan
Kaji, kaga yanda yake, yanda ya determine din abubuwan haka yake tunani akan abu. To wallahi ya kamata ku sani, wallahi addinin ku shine ya muku gata. Umar radiyallahu ta'ala anhu shi yasa yake cewa kadal islamu ayyan qadda urwatan urwatan idza nasha'a fil Islami man lam ya'rif umur al jahiliyya. Yace musulunci na kusa ya yanke gutsu gutsi idan ka samu wanda yake rayuwa a cikin addinin musulunci amma bai san abubuwan da aka hana na jahiliyya ba, bai sani ba.
Wani daɗa jan kunne a wajen ƴan uwanmu, abokanmu masu sana'ar hannu irin Mason.
Na'am. Mason da sauransu, na'am.
Kana aiki ne na wahala.
Eh.
Baka samu kuɗin ba, lokacin sallah ya kamar ya yana haɗa azahar da la'asar.
A lokaci guda, ga talauci ga sabon Allah.
Gefen masallaci fa yana gini fa, ga ku ga masallaci kun Sai kaga yana sama yana ta ginin sa.
Ko ba zai je ba.
Sai kun idar da sallah ko kuma daga baya ka zo ga yana haɗa azahar da
Har a azumi.
Yana gini fa, yana nan fa ginin ko
To Allah ya shiryar da mu. Eh.
Suna fama da aikin ginin su, ana sallah suna ji.
Allah ya shiryar da mu. To wallahi kuwa in kai wasa zaka jima a ƙasa, ga talauci ga wahala ga kuma kin Allah. A wayi gari kuma ka zo ka duk abin da ka tara, ya zo ya aikin ma kuɗin aikin ya ki fita. Shine jarabawa mana. Kana mesin dai a ce an kira sallah kana ji, ba wanda ba maganin aka saka akan kafanka ba. Kana zaune a shiga sallah a yi sallah, kana aikin wahala, kai ba za ka yi shiga makaranta ta nutsuwa kanka ba. In ka faɗo daga sama ka mutu fa, in lokacin ka ya lokacin ba. Ganganci ne wannan. Manzo Allah ya ce man sami annidaa Falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duk wanda yana ji aka kira sallah, aka shiga sallah, aka idar da sallah, ba wani uzuri da yake zaune na rashin lafiya ko bacci, in ka je kai sallah daga baya baka da ita, baka da sallah, baka da ita. Saboda haka mu yi hattara. Matasa masu tafiya fenti, matasa masu aiki na mesin, matasa masu aikin kafinta wanda suke hawa sama, ku ji tsoron Allah. Ya kamata idan aka kira sallah ka bar abin da kake, ka sauka, ka je kai sallah, ka dawo, ka zo ka daura aikinka. In kai sallah ma a lokacin, saboda ka san sallah duk da kai alola. In kai alola, wannan alolan da zaka yi a lokacin zaka ji wani nishadi. In ka zo in da ka hau sama da ƙarfin ka da ka hau. Hikima na Allah subhanahu wataala malam. Amma ka zauna ga talauci, ga wahala, ga kuma mene, ga saba wa Allah, abun yayi yawa ai malam. Shine to Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka su kafurai, wadda ta'ifatu min ahli alkitabi law yudillunakum, suna fatan da ma ku bata mana, wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Babu waɗanda suke kan bata face sai su. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Suna yin haka ne domin hasada. Allah ya ce walikai yakunu sawa'an fi shirki wad dalal, dan ku zamto tare kuke da su akan barna da kuma bata. Amma wannan bai samu ba a wajen su, saboda Allah madaukakin sarki ya tsiratar da ku. Allah madaukakin sarki ya tsiratar da mu. Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Gobe idan muka zo sai mu tashi ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Akwai saƙon jiya da muka ce za mu karanta, ku yi haƙuri, minti 2 kacal ya isar da wannan saƙon. Akwai sako na cewa a addinin Inyasi, a addinin Shehu Tijjani, ka san shi addinin sa daban yake da addinin Musulunci. Su addinin su zina da shan giya duka halal ne, kuma ba mu muka faɗa ba, yana nan a cikin wannan littafi Kashiful Ilbasi an Faidil Khatmati Abil Abbas. Sai ku zo ku kare shi. A cikin wannan littafi a shafi na 140 yana faɗa a can ƙasa, gashi nan a nan wajen, ta nan shafi na 140, Kashiful Ilbasi an Faidatil Khatmi Abil Abbas na Shehu Inyasi, yana cewa ya ce fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhlit istitaran anil ammati. Su al-arifuna, sufaye waɗanda suka san Allah wai a wajensu, suna cakuduwa da wasu laifuffuka istitaran anil ammati, lokacin da suka keɓantu daga mutane, ba su tare daga mutane, in suka ɓuya ba mutane a waje sukan yi masha'ansu, kaman bi izhari umurin min zina, sukan je su yi zina. Kaji shehunansu mazinata ne. A'a, kun manta ne ba akwai kashe gashin munkiri ba da idan ka yi aure sai ka kai wa shehu ya ɗanɗana, shi yake buɗewa. Akwai wannan, an yi shi aya baya malam. Yawa, yanzu ne kawai da yake gaye ba zai je yawa, babu gayen da kai saka masa wannan aikin. Yawa, shi da ba da sadaki, kai da mene, kai da buɗe masa hanya. Allah ka shiryar da mu. Wal kadhibi, ga ƙarya, shehunan sukan yi ƙarya. Kaji alfahish, wanda yake na mene, na alfasha. Wal khamri, sukan sha giya. Shi yasa da kaga shehu dan anti yakan sha wiwi, ya sha giyansa, yayi zinansa. Yawa, babu komi. Wa qatlin nafsi, suna kashe rai. Anan muka karanta shehun ya sai kisan kai ko bai ba? Yayi. Wa qatlin nafsi, suna kisan kai. Wa gairi zalika min ad-dawahi, da abubuwan da ba waɗannan ba na laifuffuka, wallahi sukan hausi suna yi. Ba fa mu muka faɗa ba, gashi na cikin littafin Shehu Inyasi ne yake faɗa, sirri ne, amma waɗannan abun a ɓoye suke, ba za a taɓa karanta maka ba. Saboda haka akwai matakin da shehu zai kai, zai yi zinansa, zai sha giyansa, zai yi komi.
To malam, ba su taɓa tunanin zai zo zama hujja a kansu ba ne in wannan abu suka rubuta?
Ilimi abun fa haka yake a addinin. Shi yasa muka ce addini ne mai cin zaman gashin kansa, ba fa addinin Musulunci ba ne ba fa. Ku fa daina ɗaukan dariƙa a matsayin addinin Musulunci ne. Addinin Musulunci fa daban, dariƙa daban. Yawa, mu a addinin mu me Allah ya ce mana? Wala taqrabu zina. Haka Allah ya ce kar ku kusanci zina. Manzon Allah ya ce la yazni zani hina yazni Wa huwa mu'min. Ba wani mazinaci da zai zina a lokacin na mumini. To su suna yi, kaga ba muminai ba ne. To ka zo ka bi mutumin da ba mumini ba. Sannan me hukuncin su? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wannan shine. Kazalika in sun taba aure, hukuncin kisa. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan shine. Wannan ayan aya ce da Allah madaukakin sarki ya shafe karatunta Alqur'ani, amma hukuncin ta da bazauri da bazaura, tsoho da tsohuwa, in sun yi me, in sun yi zina, hukuncin su a jefe su. Wanda ya taba aure. To kaga a cikin su akwai wanda suke da hukuncin jifa. Akwai. To wannan shine. Saboda haka zina da ƙarya, Allah ya ce mana ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, amma su ba sa gaskiya, suna ƙarya. Kaji kenan. Suna kashe kai, suna kashe rai. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka shi wannan su ne shehunan, ba wani abu ba. Yawa. Saboda haka mu abin da muke faɗa, a ji tsoron Allah, a gaya wa magoya baya gaskiya. In za ka zage mu, ɗauko littafi. Yawa. Za ka zage mu, ɗauko littafi, ɗauko littafi. Yawa, amma duk abin da za ka faɗa la ya hatarik sha'aran fi ra'asina. Sako na gaba, wadan yi haƙuri. Mun ji a ‘yan ɗariƙa da ku da magoya bayan ku kuna magana za ku kai ƙaran Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum akan abin da ya faɗa akan ku. Don wanda bai kai ƙara a cikin ku ba, Allah ya tsine masa. Ku kai ƙara. Ku kai. Ku je ku kai ƙara. Wai ya fito ya janye maganan da ya faɗa ko su yi ƙaransa. Ko an ce muku muna tsoron ƙara ne? Ha? Ku kaɗai ne kuka san hanyar kwata ne aka gaya muku? Ku kai. Ku je ku kai ƙara. Ku yi ƙaransa. In ba ku yi ƙaransa ba, Allah ya tsine muku albarka. ‘Yan ɗarikan jihar Bauchi, in ba ku yi ƙaransa ba, Allah ya tsine muku albarka. Ku je ku yi ƙaransa. Yawa. Ku yi ƙaransa. Mu ma duk ku je ku yi ƙaranmu. Ku je ku yi. Yawa. Tunda ta ƙare muku. Da zaran aka in ta ƙare muku ba hujja, dama iyakanta kenan. Yawa, saboda wani gadara da suke da shi, wani tsinannen lauya da suke da shi, yana ganin ya samu dama, zai amfani da damansa. Wallahi tallahi Allah zai yi maganin ka. Yawa, kuma ka sani yadda kake gadaran cikakken dan bid'a ne kai, dan iska ne kai. To haka kuma muna da lauyoyi ahlus sunna sosai. Yawa, saboda haka batu ne na shari'a. Ku je ku yi ƙara. Kun jima ba ku yi ƙara ba. Yawa, kun jima ba ku yi ƙara ba. Yawa, charges ne, statement ne za a ɗauka, baki ke magana. Ita kuma kotu ba mahaukaciya ba ce, hujja take kamawa ta yi magana da shi. To ku je ku yi ƙara. Yawa, ku yi ƙara, ku yi ƙara, kar ku tsaya, ku je ku yi ƙara. Duk wanda bai yi ƙara a cikin ku ba, Allah ya tsine masa. Ƙungiyar da kuke da shi na abin nan na yan Tijaniya na jihar Bauchi, Allah ya tsine muku ba ku yi ƙara ba. Ku je ku yi, ku kai ƙara. Yawa, shine. Ko kuna tsammanin cewa a cikin ahalu suna akwai malami da yake tsoron ɗauri ko wani abu ne? Kai kana ganin cewa kalan karatun da muke, mutum na tsoron ɗauri zai yi ne? Wallahi talaba wanda zai yi. Yawa, idan
100 ma kawai ta ishe su. 100 pop ba.
Yawa, to saboda haka ku je ku yi ƙara, kar ku fasa ƙaran ku, ku je ku yi ƙaran ku. Yawa, ku yi ƙaransa, mu ma duk ku je ku yi ƙaran mu, ku gani Allah madaukakin sarki.
Malam, muna da saƙo fa ga wancan bawan Allah, wancan mutumin shashashin da ya zo yake maganganu, yake magana, yake barazana cewa zai kashe ka, yake
Na'am. Wani? Okay, a wannan dan hayaniyan.
ɗaya wallahi ba da barazana. Ya sani cewa mun san shi, mun san waye shi, ko mun san inda yake.
Gaskiya ne.
Wani abin da ya same ka ko kuma ire-iren ka, wallahi tallahi ba za mu ɗauka ba. Mun san shi, mun san waye shi, ya sani. Sannan kuma hujja, shi al'amari na addini ana magana ne akan hujja.
A batu ake na hujja.
Yanzu yana ta surutu
Ba so haka suke ai, so haka suke.
Ai magana ta ilimi yake kawo hujja
Shine da an yi magana, in an yi magana ba suka ga an je matakin da ba za su iya motsawa ba, to ƙarshen shine za a kashe ka.
littattafan ku ake karantawa, littattafan ku ne, kuma sai ku kawo hujja ku kare kanku.
Gaskiya ne.
Ce larabci ko ba ku kai ba, ku zo a zauna da ku ku kawo hujja.
Sun ki.
Mu ba hayaniya muke nema da su.
Shine ne. Allah ya sawake. Dama matakin ƙarshe kenan, sun abin nan suka ƙi da lokacin da suka samu dama ake kula su a jaha, to sai su je su yi ƙaranka, sai su shigar da kai
Fara nan mu mun da hanyar.
Kaga wani shi kalamin da ya dinga faɗa wai takalmi
abin nan.
Shugaba mai gida, takalmin Annabi Muhammadu. Allah, muna tawassali da takalmin Annabi
abin da ya dinga faɗa.
Ok, ya yi irin wannan mahaukata, wannan mahaukaci ne ya yi malam.
Allah ka isar mana dukkanin saƙon matsalar mu,
Takalmi annabi wai takalmi. Ya ta magana kawai.
Eh.
dukkanin damuwar mu, saboda alfarman takalmin manzon Allah. Allah, mun yi kamun kafa da da aka yi yaƙin Badar da
Ka gani, kaga wannan an ruɗa shi. Ya sauka a shoulder, wannan ya ci kai.
takalmin.
Wannan ya riga ya ci kai malam ai. Ya ci kai, ya ci kai wannan.
Ni dai maganar kisa malam da ya a gaya mishi fa muna nan sane da shi, mun ya faɗa ya furta, yana nan kuma muna nan a rubuce duk wani abu da ya faru ya rufe.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace insha Allah ta'ala.
Kuma da a kansu Dr.
Waye?
Biyayi.
Okay.
A yau da asuban nan na ji shi.
Na'am.
Ya musu diran mikiya sosai sosai akan maganar takalmin manzon Allah.
Gaskiya ne. To Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma wannan babban abun farin ciki ne ga musulmai da kuma a ahlus sunna.
Haka ne.
Malam, in ba ana yi da su ba nan gaba mutane
Dan akwai haɗin kai, domin in ba a irin waɗannan to gaskiya dole za a riƙa tafiyan.
Mm. A za a samu matsala ba ƙarami ba. Ai da su juya addinin gaba ɗaya, addinin zai koma ƙarƙashin khuza abalat yake na harkar mafarki.
In an taɓa ka an taɓa ne, in an taɓa ni an taɓa ka.
Yawa. Yanzu hujja ta kare musu shine maganan abin nan Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, tunda yayi maganan sun rasa makama, kuma maganan tana neman ta tarwatsa musu kai gaba ɗaya, hankalinsu ya tashi. To yanzu me ya rage? Shine su je su yi karansa ya zo ya janye abin da ya faɗa akan ɗarikan Tijjaniya. Haba ai wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Na rantse da Allah, wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Yawa, ƙaryar ku ta sha ƙarya, bari ku ji wallahi shine.
Yanzu malam, kamar ayan da karanta akan magana malaka zina da su ƙarya da malam, za su iya fitowa malam su ce ba littafin su ba ne ko kuma ƙarya ne.
Yawa. Na'am, da su ƙarya da sauransu. A su fito mana su ce ba nasu ba ne ma mana. Su fito mana.
Ka san in ba a system ɗin kake ba, ko an karanta ma littafin ba za ka
A haba malam. Ai sun sani.
Akwai wata shubuha.
Sun sani sarai, su fito su ce sai su kawo nasu. In ka je kasuwa ko ka je kasuwa za ka same shi, za ka saya, haka yake. Kuma ka buɗe ciki haka za ka samu. Yawa, haka za ka samu. Shine wannan kaɗan ne fa malam.
In ba nasu ba ne ma za su ƙara sai su ƙara mai sayarwa.
Kaɗan ne wannan.
To mana ai New Testament mana a
To an ce maka su
yi mana.
baka ji me aka ce ba akan Shehu in ya faɗa abu? Ai da abin da Shehu ya faɗa dole ne kai yanzu gawa ne a gaban mai wanka, ba kai saka yi musu akan wannan ba. Dole ka yi imani da shi kuma ka ajiye shi. Sai dai wai kar ka bari wanda yake gefe ya sani.
Shi ne abin da nake faɗa.
Yawa.
In ba
Kai da aka tallata
Ai
system ɗin kake ba ko an karanta maka abu
addinin ka.
eh, ba za ka ga ba.
ba za ka fahimta.
Haka abin da suke faɗa kenan wai baka
Karanta ma littafin abin da yake faruwa.
Yawa.
kai za ka saka tallata addinin ka ka fahimtar da mutum ya shigo, kuma me yasa za ka me akwai rufa rufa, me rufa rufa da yake
Eh, ai ka san dama munafunci shine mai lauje cikin nadi ai. Amma shi gaskiya ai baya bukatan wani lauje cikin nadi malam. Komi dara dara yake akan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu, su kuma Allah ya shiryar da su. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai tambaya da wani bawan Allah yayi, ya ga akwai ko sauran minti 3, bari mu amsa. Dangane da hukuncin mutumin da yake azumi sai ya wato ainihin ya samu mazi ya fita a jikinsa. Amma hakan ya faru ne sakamakon ko wasa da iyali ko wani abu makamancin haka. Me hukuncin sa shari'ar musulunci? To hukuncin sa shari'ar musulunci shine dukkanin mutumin da yake azumi sai zai mana ko dan tunani na ya zauna yana azumi, tunani na iyali ko wani abu haka, ko wasa da iyalinsa har ta kai matakin mazi ya fita a jikinsa ba maniyi ba, wannan baya bata azuminsa. Iyaka shari'ar musulunci ana so abin da ya fita bace ce shine mutum ya nisanta, ka nisanci wasa da zai iya kai ka zuwa ga wannan mataki. Saboda haka wannan ba zai taba azumin ka ba, sai mutum ya wanke al'auran sai ya ci gaba da azumin sa kawai, shikenan. Wannan kenan. Saboda haka fitan mazi ta fuskan wasa da iyali baya karya azumi. Amma abin da yake a shari'a malamai sun yi saddu zari'a kan wannan, mutum ya nisanta, saboda zai iya kai mafita zuwa ga kuma abin da zai daura maka azumin kafara gaba da wannan kenan. To amma idan kuma haka yake hukuncin ga wanda ya kwanta yi mafarki, shi ma babu In ya kwanta ne mani ya fita a jikinsa, wannan shi ma insha Allah ta'ala azumin sa nan. Wannan shine fatawa mafi inganci wanda malamai suka tafi akai, ko da Sheikh Ali bin Baz fatawa wanda ya bari kenan, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu abin da ya ishara kenan akan sa cikin fiqhul ibadat nashi. So saboda haka babu laifi akan wannan. Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na malam, lokaci ai yayi. To bayani yana da alaka ne da yawwa, ka mu bari goben Allah kai mu da rai da lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فادح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.